Subhanallah. Wa buɗe mun ƙofa ni da na bar shi a kulle. Wani ko ya shiga ciki ban sani ba.
An fara karatu nan.
Subhanallah. Kai, kai da fulani, kai, ina za ka shiga?
Ka bar ni na yi latti za a shiga makaranta.
Baka makara ba.
To shi kenan.
Ka bari sai na buɗe ma sai ka shiga, shine ka'ida.
To ai saurin da nake wani ne ya zauna a wurina. Ran nan shi nan nake saurin ge kawai wani zauna a wurina nake zama.
Ai. Hey, hey. A fito lafiya.
To na gode.
Allah ya kiyaye.
Madalla, na gode.
Ka'ida ta ne in buɗe ƙofa ka shiga. Kar ka yi mun sakabci. Ina
An ke wani ka ce sauri kake ka zo ka tire na nan. A'a.
Wala Dangwari. Yau ba, yau sai ka biya mu kuɗin mu. Wala kuɗin sabulun mu ba, kuɗin kuli-kuli da ka ci, kuɗin man kadanya da ka karɓa, wallahi sai ka biya mu kuɗin mu yau. Babu kowa a wurin daga mu sai kai ne, akwai mutane a cikin aji.
An ki wani.
Dangwari.
Duk alaka da ina da ni da kai yau zai kai rashin jirki da ni.
Kasa. Soko, sannu, sannu ba. Ka karɓi kuɗin mu, ka karɓi man kadai, ka karɓi kuli-kuli, ka karɓi sabulun salo. Duk ka da baka biya mu kuɗin mu ba. Yaushe rabon mu da ka ga mun ɗauka kaya kan mu mun tafi talla?
An ki wani. Yau ni ne zai kai tuni sile-sile da ni.
Dangwari, yau mun fito ne za mu je mu hada kuɗin mu gabaki ɗaya. Babu ruwana da wani kana da kuɗi baka da kuɗi, muna da alaka ba mu da alaka, ba mu da alaka. Muna zaune a nan wurin ba mu da sana'an da za mu yi, babu talla kan mu. Muna so za mu je mu yi talla, in mun hada kuɗin mu gaba ɗaya za mu tura gida a kawo mana kaya.
An ki wani.
Dangwari.
Kana ka saurare da ni ka ji. Ka manta da cewa kana magana da Shuwaga Dangwari Dodo.
Kujama.
Wanda duka ka san halina fa ba ni da jirki. In mai da mutum ya koma, in mai da shi ya koma rago mara kaho, aikin ne. Mu mai da mutum ya koma alade, aikin ne. Mu mai da mutum ya koma biri, aikin ne. Mu kama ka mu cinye. Ka shiga ido rufe.
Mu mun yi kama da wanda za ku yi wa barazana ne? Mu mun yi kama, ka dube mu da kyau. Mun yi kama ne? Mu idan ka mai da mu wannan, kafin ka mai da mu wannan za mu sa dodo ya da kai. Zai wuce a kanka ne.
An ki wani ka kalle ni kana gaya wannan magana.
Mu za ka gaya wannan maganar mu ma? Mu za ka gaya wa? Wallahi baka isa ba. Sai ka biya mu kuɗin mu. Kai fito kai duk abin da za ka yi sai ka biya ni kuɗin sabulu na yau. Ba wani ne yake ji mu a cikin aji, duk suna cikin aji suna yin karatu ne. Na fito na tare ka nan gurin ka ba ni
kuɗi na. Ka bari zuciya nan yin barkono, numfashi nan ya sama yi kasa, ka gabra hanya wuce kafin ƙirga uku ka zama
biri. Babu inda zan je sai ka biya ni kuɗi na. Sai ka biya ni kuɗi na, kuɗin sabulu na yau sai ka biya ni kafin zan baka hanya ka wuce.
Ni ne kana yi kunya reshi da ni?
Soko, soko kasa.
Yau ka tira inda baka san ka tire da mu ba.
Kana yin wasa da mu ne. Duk abin da za ka yi, kai mu ba ma jin tsoro fa.
Ba ka jin tsoro da mu? Allah dan dai wallahi Allah ya sa nan wajen kwashe karatu ne. Ba din na zo in kwashe karatu ba, na rinshi da sai na zo da kwariya da zan zo da shi. Idan na cire wani magani na yi feshi da kai.
Kafin kai feshi mu za mu buga hannu ne kawai dodo zai bi ta kanka. Bari mu gaya maka wannan.
Wai na yi bi zai ka ji tsoro da ni ba ka bani.
Akan me zan ji tsoro? Ina za ka je? Ina za ka je wai?
Ka bani hanya.
Ina za ka je? Sai ka ba mu kuɗin mu, ka ba mu kuɗin sabulun mu nan. In ka ba mu kuɗin sabulu za mu baka hanya ka wuce. A'a.
Na rantse maka da Allah, idan ka bari na kara sakan uku, yanzu nan zai.
Salamu alaikum.
Menene ake surutu kan ƙofa? Da wannan ƙofa da wannan. Mallam ya ce sai mu sai an sami izini a wurin mu za a buɗe. Me yasa kana ce wuce? Ya ke wannan?
Buzu, ka san wani abu guda ɗaya. Idan ka fiye yin magana nan wurin, to la kai ma za ka biya mu kuɗin mu yanzu nan.
Kuɗin mu?
Za ka biya mu. Dan gwari ya ci kuli-kuli, ya karɓi man ka dai. Duka gaba ɗaya har yanzu bai ba mu kuɗi ba. Yaushe rabon da ka ga mun ɗauki kayan mu akan mu mun je za mu je talla.
Dem gari.
Muna buƙatar kuɗin mu yanzu a hada mana kuɗin mu, za mu tura gida a kawo mana kaya.
Kai.
Ɗaya, saya, dem gwari.
Na'am.
Ka ba shi kuɗin shi.
Eh?
Eh? Ayya, ka ba shi kuɗin shi. A zam da lafiya Allah.
Buzu, ina gani kana yin sallah kuma sai ka yi alwala ba daidai ba.
Oh.
Ka zo ka yi magana ka ce kai ne sarki mai ƙofa kuma ka kashi mai da shi ya ce ya wuce. Ka ce gafara daga nan.
Saya, dan gwari, ka sabu da yana so? Mallam na ciki. Shi ya ce duk wanda ya yi ba daidai ba, karab kunnen shin faɗi mishi Allah. Shi ya sa na ce ku buɗe ƙofa. Ka ce sai ka bashi ka zauna lafiya ya
In ya fada sai ba ni ma ba zan ba shi hanya ba, sai ya ɗauko kuɗi ya bani hannuna sai in ba shi hanya ya wuce.
Saya, ma biya ke.
Zan dawo wurinka.
Saya, don Allah ka ji. Tunda ka yi maganar namu, ka yi haƙuri. Da yan dabkawar kuɗin wannan watan, sai mu baka kuɗinka.
Mu ba ruwanmu da kuɗin wannan watan fa, mu dai kawai kuɗin mu muke so a ba mu. A ba mu kuɗin mu za mu je mu siyo kaya.
Sai mu baka, amma ka yi haƙuri ka bashi ƙofa ya wuce. Tunda malam ya ce wannan ƙofar ne ake da shi, ka yi haƙuri sai ka bashi ƙofa ya wuce.
Ka san wani abu, Buzu?
Eh.
Zan ba shi hanya ne fa saboda kai ne.
Ayya, Ayya.
saboda kai ne zan ba shi hanya. Idan an kawo kuɗi, wallahi babu ruwana, za ka karɓa kuɗi na ka bani.
Shi kenan, sai baka.
Zan ba shi hanya ne saboda kai ne fa.
Na gode.
To shi kenan. Idan bai ba mu kuɗin mu ba, ko ya kawo ma ko bai kawo ba mu kuɗin ba, za ka zane mishi bulala guda.
Sai baka Allah. Ayya. Kar ka mishi bulala ya mace. Kai, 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 kar ka shan komai. Fice.
Allah
mata, ka sami bamsa, mata ya tare ka kashe, wuce, wuce dalla. Wuce.
Ana jin tsoron yanayin jiwon maya. An bani ko ba na wuce.
Harkar duniya dai abu sai wanda ka gani. Ka zo ka zauna a gida kana jira ai karatu. To ba san me ke faru har yanzu dai karatu ba fara ci ba.
Wajen ta Fulani ko.
Ai shi ne abin dai. Ni ina so ka faɗa akuyan nan na ba lafiya. Kai, me ya faru ne?
Ta ba ta tauna ta tauna. Magana da mu.
To.
Ka ta biya ta na do.
Kai ka faɗa.
Karatu jiya da malam ya yi a aji. Ya ce to roro roro da mutane da yawa duk ban gane ba. To abin kaman kai ka fi kowa ganewa.
Ban koya ma karatu.
Ba za ka koya.
A in na koya maka ka iya ba a bani monitor. Ni ina so iya karatu har a bani monitor.
Mota.
Monitor.
Kai, ka ce menene?
Monitor za a bani.
Kar ka kara kira wannan. The whole this class, ni Obinna, ni ne za ba da monitor. Kai da lokacin wanka baka gani, baka duka karatu.
Kasa.
Eh, baka ji.
Kana yi turanci a aji kashe kana Hausa.
Abeg get up.
Kai.
Wannan ba lafiya. Wallahi ba lafiya.
Wannan rabi da shi. Ya sha wani abu ne. Ya sha wani abu.
Ya sha wani abu.
Eh, kana ji ko?
Ana ganin ki ka canza mai wani na taya taya.
Kana ji? Bari zan koya ka. Karatu da malam ya jiya ko?
Na jiya, malam ya tafi.
To zan koya ka.
Ni na to koya.
To ba komai. Kashe, kashe taroro.
Kashe.
Kashe, kashe taroro.
Kashe.
Taroro.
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 Tana roro.
Taroro.
A'a. Taroro tana roro.
Yaro yana roro. Karatu na da wahala.
Gaskiya ma.
Kama da kake gida kuna karatu na ya ba ka wahala.
To, a sake dai ko? Taroro.
Taroro.
Tana roro.
Tana roro.
Sarƙa.
Sarƙa.
Taroro.
Taroro.
Tana reto.
Tana reto.
Yawwa.
Sarƙa tan roro, tana reto.
Yawwa.
Tana reto.
To, taroro. To, taroro.
Taroro.
Ce.
Ke?
Ce. Taroro ce. Taroro ce.
Taroro ce?
Za ta bar roro.
Ta tabaro, tabaro. Ka cika fatin da da ta baro, ka tun daɗi ka ce da ta baro. Sai ka ce ga inda da ta baro, ga inda da ta je, kai ba ta baro ba kuma ba ta je ba, tun daɗi ka ta waje ta.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Taroro.
Taroro.
Ce.
Ke.
Za ta bar roro.
Tan ta baroro.
Ko sarƙar taroro ce za ta bar reto.
Da ko taro ko tarka.
Yawwa, taroro ba za ta bar reto.
Za ta baro. Taroro ce za ta baro ko kuma tarka. Tarka ba ta da kafa.
Reto.
Reto.
Ka san reto?
Reto.
Kasa haka sarƙa yana haka, ana reto, ana reto.
Tarka a wuya?
Eh, yana reto haka haka. Shi ne reto.
Oh, tarka haka. Tana rawa, tana rawa.
Yawwa, shi ne reto.
Ne reto.
To.
Kara auta ne wannan?
Shi ne. Tarero ne zai bar roro ko sarƙan tarero ne zai bar reto?
Tan baroro ya baroro, tarka baroro, duka tun baro.
Kai.
To ba wanda da je koina kai tun da ji karatu wala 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 ake ka koya hankali ka ta da ka tafi. Tun da ji mala ya do ni da koya mu.
Ai ni ba Ai ni ba she ka bani wahala ba, kai ne aka she na baka wahala.
Saboda ni ba na so. Saboda ni kai ba ka to na koya.
Haƙi ruwa nake ji a yanzu.
Ba ka to na koya ba ka monita.
Gashi ka haƙi ruwa nake ji.
Ala tafi wala. Ala da ba da ba ka monita ba.
Wallahi mutanen Kai kaɗai ka zo ka buwaye ni.
duniya. Ala tafi wala. Tun da juna ce ka koya ka koya ka ta koya. Karatu.
Karatu kuma kana neman
Na ruwanci, na ruwanci.
Menene ba ni zan koya maka karatu?
Na ce ki koya mu.
Ba na son wahala.
To ala ki turu ba na to wala tara ma ce ti yandu.
Ba zan koya ma komai ba ni.
'Yan aji, kuna burge ni fa saboda na fahimci kuna gane karatun nan. To Allah ya muku albarka. Babban malam, Malam Korau, ya ce in na zo yau in sanar da ku cewa yana gaishe ku kuma yana daɗa gaishe ku. Ɗan Fulani, ka ƙara ƙoƙari a makarantar nan. Ka ƙara ƙoƙari. Ka fahimta ai. Obinna, kai kuma ka daina rigima a ajin nan.
Malam, ni ba na yi sokana. Yanzu da wannan yana ja da ni ne, ma ba na daina yi sokana.
To masha Allah, to Allah ya muku albarka. To yau za mu ɗora a inda muka tsaya. Kun san kullum ana ƙarawa, ana ƙarawa, ana ƙarawa kuma sai ku tara karatu da yawa ko? Yawwa. To yau abin da muke so za mu yi a wannan aji shine karin magana. Karin magana. Kun ga na rubuta a jikin allo ko? Karin magana da habaici. Habaici, eh. Karin magana da habaici.
Kai, mala, ne ce dama akwai abinci, yau za mu ci abinci ce na.
A'a. Habaici.
Abinci.
Ba abinci ba. Ai kai baka gane Hausa. Habaici aka ce. Abin nan.
Shi wannan magana da ka ce wai zai a yi kira da magana. In an kare da shi, ina ne za a doka kara dora da shi kuma?
Ba haka ake nufi ba. Yanzu zan yi muku bayanin abin da ake nufi da karin magana, amma kafin haka na ga ɗan Fulani ya ɗaga hannu.
Hai to amma nan ka she kar i magana sai zama kurma kenan.
A'a, ba haka ake nufi ba. Kaga abin da aka rubuta a nan, shi rubutun Hausa idan aka haɗe shi gaba ɗaya to ma'anarsa daban. Idan aka rarraba kuma shi ma ma'anarsa daban. Yanzu kaga wannan, da a ce an saka wannan a nan, an ɗan yi wani layi a nan tsakiya ɗin nan haka, to shine ya zama kar in magana. Amma tun da ba a saka wannan ba, ka fahimta? To ya zama karin magana, ba ta aka ce kar kai magana ba.
Ai mu gane.
An fahimci abin da ake nufi da karin magana ko? To sai aka ce da habaici. Da habaici. A faɗa in ji, karin magana da habaici. Karin magana da habaici. An fahimta ko? Kowa kuma zai iya karantawa yau. To abin da ake nufi da karin magana da habaici, wato ana amfani da karin magana da habaici idan kana magana da Hausa wajen nuna gwaninta da hikima.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah shiga fata malam.
A namiji. Sannu da zuwa.
Allah shiga fata malam.
Sannu da zuwa ya.
Barka ma.
Ina gajiya? Sannu ko?
Alhamdulillah.
An yi baki ne?
A'a malam, wallahi ko da yi kawo ni ma.
To.
Allah.
Ai ba ma cin komai a nan.
A'a. Na zo kan zo na zaman banza, ni ma ya kamata mu shigo makaranta. Allah malam, ka san mu Faramsai ne. Najeriya Ingilishi. To shi ne na zo jiya, karatun jiya.
Allah shi ya suma ni. Na ji ana abu na reto, ban san reto na gafata malam. Na san dai roro a gari muna roron wake. Ai, Allah shi gafarta malam.
To kun ji, kun ga karatu ilimi yana da amfani. Yanzu gashi Buzu ma ya ce yana so ya shigo aji ya koyi karatu.
Allah.
Kun fahimta? Don haka ka samu guri ka zauna, idan aka tashi daga makaranta in naje zan sanar da malam babba, Malam Korau, cewa ka nemi alfarma za ka shigo aji kai ma ka koyi ilimi.
Allah shi gafarta malam. Allah shi gafarta malam. Na ma Ingilishi.
A zaɓi gurin da kake so ka zauna, amma nan ba Ingilishi ake koyarwa ba.
To.
Hausa.
Hausa.
Eh, Hausa irin wadda ake magana a rediyo da ita, da irin wadda ake rubutawa a waya a yi saƙo, wadda ake magana duk duniya da ita.
Allah. To.
To kai ma za ka iya wannan Hausa.
Da kyau mallam.
Da Allah a tafawa.
Allah ya saka da alheri. In zamna?
Eh, samu guri kai ma.
Alhamdulillah.
Samu guri mai kyau.
In zamna nan?
Eh, zauna a nan, zauna daga gaba.
Alhamdulillah.
Eh.
Salamu alaikum.
Yawwa, to masha Allah.
Ayya.
To saboda haka darasin da muke yi yau karin magana da habaici. Yanzu irin misalan karin magana nan nake so in kawo muku saboda kowa ya fahimta kuma ya iya yin sa. Har ma idan ya je gida ya ta maimaitawa ta yadda idan aka dawo makaranta zan ji kowa ya iya. Misali na karin magana ana cewa a kowa ya daka rawar wani to zai rasa turmin daka tasa. Kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tasa. To fa kin ɗaga hannu ya ke wani.
Malam, mu a garinmu muna yin rawa sosai, amma ba mu daka rawa. In an zo za a yi abu, in an zo ana yin kiɗa, muna yin rawa sosai, muna yin juyi, amma ba mu dakawa.
To aiko wata rana za ki zo gaban allon nan ki yi rawa mu gani. A to, to wannan rawar ba wadda ake yin kiɗa ba ce. An fahimta? Wannan karin magana shi ana amfani da shi ne wato kowa ya tashi ya tsaya da ƙafarsa ya nemi nasa na kansa. Kun ga nan kun zo makaranta ko? Obinna zai yi karatu ya iya rubutu. A Buzu ma yanzu ya shigo ya ce zai yi karatu ya yi rubutu. To idan Obinna bai zo ba, waye zai masa karatu? Ai ba wanda zai masa karatu ko? Idan ɗan gwari ma bai zo ajin nan ba ya yi karatu, waye zai zo ya masa karatu? Ba kowa. Saboda haka kowa ana son ya tashi tsaye ya nemi kuɗi, ya tashi tsaye ya nemi ilimi, ya iya karatu. Idan baka yi wannan ba, to ba wanda zai maka, haka ake nufi. Don haka ina fata an fahimci wannan karin magana, kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tasa. An gane? To kun ga gwaninta ce. To sannan akwai idan da rabon a sha duka, bari ba ta maganin komai. Idan da rabon a sha duka aka ce bari ba ta maganin komai, wannan ma karin magana ne. Ma'ana idan ka je za ka yi wani abu aka ce kar ka yi, kar ka yi wannan abun, idan ka yi shi da akwai matsala, to in ka ce kai ba za ka bari ba sai ka je ka yi, to daga ƙarshe fa za a dake ka. Kun ga a gida idan yaro yana fitina, in aka ce ya bari, ya ƙi bari, ɗan gwari idan ya ƙi bari me za a yi masa? Za a dake shi ko? Ga ya ke wano, idan yaro yana fitina in aka ce ya bari, shi ma ya ƙi bari, me za a yi masa? Za a zane shi. Saboda haka in an ce kada ka yi kaza, to kada ka yi, in ba haka ba, ai kaga daga ƙarshe za a dake ka. To haka ake nufi.
Malam, akwai karin magana guda ɗaya. Kamar idan na ce aikin banza ne harara a duhu, kaga mutum ka harare ni ma a cikin duhu ni ban san me kai ba.
To wannan kuma wanda ita ya ke wano ta faɗa habaici ne, lallai ya ke wano ta fara gane karatun nan, a tafa mata, a tafa mata. Eh. To shi bambancin karin magana da habaici, wato shi karin magana yana da tsawo da yawa. Obinna.
Eh, malam.
Ana karatu kana danne-danne, menene wannan kake yi?
Eh, malam, ka ni na yi mami ne, ina yi crypto da duka mami mani da na yi. Saboda ka san ni na san wai ina zo wannan ne saboda koyi yadda za ka yi magana da Hausa ka yi rubutu. Saboda business da ina yi da Hausa bai iya yi ba, shine ina yi business.
Eh, to a bari sai an fita daga makaranta. Eh, a ajiye a gefe. In ba haka ba, ba za ka gane karatun ba. Idan ana karatu ba a wasa.
An fahimta? Idan ana wasa kuma ba a yin karatu. Eh, to kamar yadda muka faɗa, kun ga kowa ya riga ya ji misalin wannan karin magana da muka faɗa cewa kowa ya daka rawar wani to zai raka turmin daka tashi. An fahimta ai? Saboda haka karin maganan nan misalansa suna da yawa. Abin da ake nufi shine idan Obinna bai zo ya yi karatu ba, to ba wanda zai masa karatu. An fahimta? Idan Iyake Wano da take sai da sabulun salo da agushi, an fahimta, da soson wanka, ko Fatima? Eh, to ba wanda zai zo ya mata karatu. Kun ga yanzu gashi.
Mallam, Allah, mallam, duk wanda baya nan zan miki karatun shi, Allah. Duk kowa wanda tunda ta gurin mu yake wucewa, in ba nan sai mu bar shi.
In kai baka isa ka ce za ka kai da karatu, yanzu ne za ka zo makaranta ka ce wai in bai yi karatu zai kai karatu da ni. Kai din wa?
Ba komai, a bari. Abin da ake nufi, Buzu, wato idan ka zo kai karatun nan kai ne kai wa kanka, amma shi da yake gida ai bai zo ba. Ka fahimta? Sai dai idan ka je ka koya masa, to kaga dai koya masa ka je ka yi, amma ba shi ne ya zo yi ba. Haka ake nufi.
Na dabka in zai wuce ƙofa, ya wuce ta ƙofa guri na, kaga in bai dabka ba na dabka mishi.
Ina? Ai kanka ka ɗaukawa, shi baka ɗaukan masa ba. An fahimta? Saboda haka karin magana yana da matuƙar muhimmanci a cikin harshen Hausa. Shi yasa za ku ga idan aka faɗi farko sai a ƙarasa ƙarshe. Misali a ce kowa ya daka rawar wani. Ƙarshe kuma me ake cewa? Sai a ce zai rasa turmin daka tashi. To kun ga an karya maganar ko? An faɗi na farko, sannan an faɗi wanne? An faɗi na biyu, ko ba haka ba ne? Akan ce kukan kurciya ma jawabi ne. Sai a yi shiru, sai a ce mai hankali shine yake ganewa. Kun ga wannan ma maganar an karya ta ko? An faɗi farko, sannan an faɗi na biyu. Sannan akan ce idan da rabon a sha duka, sai aka ce me? Bari ba ta maganin komai. Kun ga an karya ta, sannan an zo an sake ɗorawa da wata a kai. An fahimta? Saboda haka wannan shine karin magana. Idan mutum yana magana da harshen Hausa, to na ga ɗan kurma kamar yana yin bacci a cikin ajin nan ko? Tashe shi, tashe shi, Fatima.
Baka, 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 kai ka duka na, kai ka duka na, ba ka duka na, ka ga na duka na ko, na duka na.
Ya aka kake bacci? Kana bacci. Tashi tsaye. Eh. Yawwa, kai haka. Kai haka.
Haka, haka, haka.
To, zauna. Yawwa. To saboda haka karin magana yana da yawa. Kun ga ɗazu ga ita Fatima ma har ta kawo ƙarin misali. To akwai wanda zai daɗa kawo mana misalin wani karin magana a cikin wannan aji ko babu?
To haka mala, duk wanda ina da saniya shi za sha nono.
To ɗan Fulani, wannan ba karin magana ba ne. Na'am.
Yawwa, mala, ko wani karin magana da ana ce, idan za a yi magana, magana kada ya tsokani mama miji da ɓetariya.
To, eh, na fahimta. Wannan ma karin magana ne ɗan gwari ya kawo. Wato idan za a yi wasa, a yi wasa. Amma banda tsikarin mamaji da taɓarya. To, kun ga wannan da Allah tafa wa ɗan gwari, shi ma ya yi ƙoƙari. An fahimta ai ko? Ga kuma Obinna shi ma. Kun ga dai Obinna ba Bahaushe ba ne ko? Amma zai kawo mana misali. Obinna.
Kamar akwai wani magana da ana ce wai bird with the same feathers fly the same. Kamar ana nufi wai abokin barawo shi ma barawo ne.
Abokin ɓarawo. Don Allah tafa wa Obinna ko? Aka ce abokin ɓarawo ɓarawo ne ko? To, ga Buzu, kun ga Buzu yau ya zo makarantar nan. Amma ga shi shi ma ya fara fahimtar abin da ake karantarwa.
Ran nan babban malami ya san sai ya wurin mu. Sai na ji ya ce ana biki gidan su kare, mu gani a ƙasa.
Ya gani a ƙasa. Da Allah tafa wa Buzu, shi ma ya kawo misali guda ɗaya. Wai an ce ana biki a gidan su kare ko? Sai ya ce in gani a ƙasa. Ma'ana abin da ake nufi, wato in dai wani ya ce zai baka wani abu, to kana so ya baka a hannunka ko? Eh, ka riƙe a hannunka sannan. Yanzu duk wanda ya zo makarantar nan yana so ya koyi ilimi. To inda wani a can ya ce zai bashi ilimi, sai ya ce masa to ya fara kawo shi makaranta. To karin magana a taƙaice yana da matuƙar amfani a cikin harshen Hausa.
Kuma idan mutum yana magana yana sa karin magana a cikin zancensa, to wannan yana nuna gwani ne shi, ya iya hikima kuma yana da dabara a cikin harshen da yake magana. An fahimta ai? To ina fata an fahimci wannan karin magana da habaici da muka yi darasi a kansa ko? Allah ya kai mu darasi na gaba kuma za mu zo da wani sabon darasin wanda kowa zai ji daɗinsa. Ina fata kowa ya fahimci abin da aka yi. To don Allah ku tafawa kanku.